Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu, jiragen sojin Najeriya sun yi lugudan wuta kan 'yan ta'adda da suka ɓuya a ƙarƙashin bishiyoyi a Borno. Har yanzu ana neman mutane sama da 70 sanadiyar haɗarin kwale-kwale a jihar Taraba, a cewar hukumar NEMA. Labarin ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kare rayuka da mutunta wato ayyukan jin ƙai a Gaza dole ne, ba zaɓi ba. A labarin wasanni, Lionel Messi ya lashe Ballon d'Or a karo na takwas a tarihi. To, kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara tabbatar da amincewarsa ga shugaban ma'aikatansa Femi Gbajabiamila. Sake nanata amincewar da shugaban ƙasar ya yi ga shugaban ma'aikatan nashi na zuwa ne biyo bayan wasu zarge-zarge da aka yi masa na naɗin mukamai ta hanyar nuna wariya. Tinubu, wadda ya yi magana gabanin fara taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya a fadar shugaban ƙasa a jiya Litinin, ya kafa wasu ƙa'idojin gudanar da taron. Da yake jawabi ga matsalolin da ya wato lura da su, ciki har da shiga zauren majalisar ba tare da izini ba, Shugaba Tinubu ya jaddada buƙatar magance matsalolin cikin gaggawa. Ya ce kamar yadda wato kamar kowa yana iya yin kuskure, kuma idan hakan ta faru a lura kuma a yi gyara da gaggawa. Shugaban Najeriya ya bayyana cikakken ƙwarin gwiwarsa ga amincewarsa da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, inda ya ƙara yi da wato ya yi kira da a kawo ƙarshen duk wani yunƙurin ɓatanci ga shugaban ma'aikatan nashi. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya, wato NEMA a turance a taƙaice, Ladan Ayuba, ya shaidawa manema labarai cewa fiye da fasinjoji 100 ne ke cikin kwale-kwalen da ke ɗauke da 'yan kasuwa da ke dawowa daga wato kasuwar kifi a gundumar Ardo Kola ta jihar Taraba da yammacin ranar Asabar lokacin da ya kife a kogin Benue, wadda shine ɗaya daga cikin ruwa mafi girma a Najeriya. Ayuba ya ce kawo yanzu an samu ceto mutane 14 yayin da aka gano gawarwaki 17, amma kuma mutane wato da dama ana kan neman mutane kusan 73. Gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas ya kwatanta hatsarin a matsayin babban abin takaici, kuma ya ba da umarnin amfani da rigunan ceto ga wato fasinjojin kwale-kwale. Wannan shine hatsari na uku da ya shafi fasinjoji sama da 100 cikin watanni 4 kacal, yawanci da ake danganta haɗuran da ɗaukar nauyi da ya wuce kima. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta amince da ƙarin kasafin kuɗi da ya kai Naira tiriliyan 2.1. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na tattalin arziki Abubakar Atiku Bagudu ne ya bayyana hakan ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin bayan kammala taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya da Shugaba Bola Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa. Bagudu ya bayyana cewa sun gabatar da wani ƙarin kasafin kuɗi inda majalisa ta amince da ƙarin Naira tiriliyan 2 da biliyan 176 da miliyan 791 da dubu 286 cikin kasafin da aka gabatar. A cewarsa, ƙarin kasafin an yi shi ne domin magance matsalolin da suka wato kunno kai, ciki har da ware biliyan 605 don harkokin tsaro domin ci gaba da samun nasara da ake samu a baya. Bagudu ya ce an ware Naira biliyan 300 domin gyaran gadoji, gine-gine, sannan kuma an ware Naira biliyan 200 don harkokin noma. Ya ƙara da cewa an samar da ƙarin biliyan 210 Don biyan ƙarin albashi da gwamnati ta cimma matsaya kan wato tattaunawarta da ƙungiyoyin ƙwadago, wadda za a fara biya daga watan Satumba zuwa Disambar shekarar nan ta 2023. Bagudu ya bayyana cewa an ware naira biliyan 400 domin biyan kuɗaɗen musayar kuɗi, inda ya nuna cewa gwamnatin tarayya ta samu dala biliyan 800 daga Bankin Duniya na tsawon watanni 2, kamar yadda shugaban ƙasa ya amince da a sanya a cikin kasafin kuɗin. Ministan ya bayyana cewa an amince da kuɗi har naira biliyan 100 don tallafawa babban birnin tarayya Abuja domin gudanar da ayyuka na gaggawa, yayin da aka ware naira biliyan 18 ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC domin gudanar da zaɓuka a jihohin Bayelsa da kuma Imo. Ya ce an ware ƙarin naira biliyan 5.5 domin gudanar da ayyukan ƙaddamar da wato rancen kuɗi ga ɗalibai, kuma an ware naira biliyan 800 domin shirye-shiryen kafa sabuwar ma'aikata. To a fannin tsaro kuwa, rundunar sojin saman Najeriya ta ce jiragen yaƙinta sun kashe 'yan ta'adda akalla 22 da suka ɓuya a ƙarƙashin bishiyoyi a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. A wata sanarwa da daraktan watsa labarai na rundunar sojin saman Air Commodore Edward Gabkwet ya fitar a ranar Litinin, ya ce sojoji sun samu nasarar ne bayan sun samu bayanan sirri akan 'yan ta'addan. Sojojin Najeriya dai suna ikirarin samun nasara akan mayaƙan Boko Haram da suka addabi arewa maso gabashin ƙasar nan. Ko a kwanakin baya ma dai sai da sojojin saman suka ce sun kashe 'yan ta'adda da dama, sannan sun lalata babura sama da 40 da motocin girke bindiga guda shida. Hauhawar farashin kayan abinci da faɗuwar darajar Naira a Najeriya sun ta'azzara matsalar yunwa a wato arewa maso gabashin ƙasar nan, a cewar rahoton ƙungiyar agaji ta International Committee for the Red Cross ICRC a turance. Rahoton da ta fitar ranar Litinin ya ƙara da cewa rashin wadatar abinci da ake fama da shi a yankin wadda rikicin Boko Haram ya tagayyara ya ƙara jefa miliyoyin mutane cikin ƙarancin abinci mai gina jiki. 'Yan Najeriya dai na fama da hauhawar farashin kaya mafi muni cikin shekaru 18 ne tun bayan sanarwar da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayar a watan Mayu na cire tallafin man fetur, inda ya sa farashin litar mai ya zarta naira 600 maimakon ƙasa da naira 200 da ake siyar da shi a baya. Alƙaluman hukumar ƙididdiga ta ƙasa na baya-bayan nan sun nuna cewa hauhawar farashi ta kai kashi 26.72 cikin ɗari, wadda ita ce mafi muni cikin shekaru kusan 20. Rahoton ICRC ya ce har yanzu akwai mutane miliyan 2.2 da ke gudun hijira a yankin, yayin da miliyan 4.3 ke buƙatar tallafin abinci. ICRC ta lura da yadda ake samun ƙaruwar yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da ke fama da tamowa mai tsanani. Daga shekarar 2020 zuwa 2023, adadin yaran da ake kwantarwa a asibiti sun ninka fiye da sau biyu. Daga Janairu zuwa Satumbar shekarar nan ta 2023, yaran da ke fama da tamowa 'yan ƙasa da shekaru 5 sama da 6,000 ne da kuma mata masu ciki fiye da 10,000 suka samu kulawa a cibiyoyin da ICRC ɗin ke bayar da tallafi. To a labarin ƙetare kuwa, shugaban hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira Philippe Lazzarini ya ce kare rayuka da mutunta ayyukan jin ƙai a Gaza dole ne, ba zaɓi ba. Kalaman babban jami'in dai martani ne ga wato firar Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, wadda a ranar Litinin ya yi watsi da kiraye-kirayen tsagaita wuta tsakaninsa da Hamas a zirin Gaza, ƙungiyar da ya sha alwashin ganin bayanta. A cikin yankin na Gaza dai, ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross wato Red Crescent ta ce hare-haren Isra'ila sama da ƙasa a kusa da babban asibiti na Al-Qudus sun jefa jami'an lafiya gami da dubban Falasɗinawa da ke gudun hijira cikin firgici. Wannan na zuwa ne a yayin da ma'aikatar lafiyar yankin Gaza ta sanar da ƙaruwar adadin Falasɗinawa da suka rasa rayukansu a hare-haren Isra'ila zuwa mutane sama da 8,300, ciki kuma har da ƙananan yara fiye da 3,450. Tuni dai jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya suka buƙaci kwamitin tsaro ya sake yunƙurawa.
Wajen ganin an tsagaita wuta a zirin Gaza, a daidai lokacin da hukumar UNICEF ta yi gargaɗin cewa ƙananan yara sama da 450 ake kashewa ko kuma suke jikkata duk rana a yankin. To a fannin wasanni kuwa, ɗan ƙwallon ƙafa na ƙasar Argentina mai taka leda a ƙungiyar Inter Miami ta ƙasar Amurka, Lionel Messi, ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa ta Ballon d'Or karo na takwas a tarihi. Messi ya doke abokan hamayyarsa da suka hada da Erling Haaland na Manchester City, Kevin De Bruyne shi ma daga Manchester City da kuma Kylian Mbappe na ƙungiyar Paris Saint-Germain. Messi ya koma ƙungiyar Inter Miami ne daga ƙungiyar PSG. Babban ci gaban da Messi ya samu a kan wato a kaka ta 2022 zuwa 2023 dai shine jagorantar ƙasarsa ta Argentina zuwa gasar cin kofin duniya a Qatar, inda hakan ya kawo ƙarshen shekaru 36 da ƙasar ta yi rabanta da lashe babbar gasar ta duniya. To da kuma wannan rahoto na nasarar Messi ta samun kyautar Ballon d'Or ne muka kawo ƙarshen rahotannin da muka yi wa mai kallo tanadi cikin labaran a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Bashir Musa shine ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.